ADC da Nafi'u Bala da halattattun 'ya'yan jam'iyyar ADC, mu muka yi nasara a wannan hukunci. Idan ka duba abun da ya faru shine kotu ta yi watsi da ƙarar da David Mark ya kai, wato ɗaukaka ƙara da ya yi zuwa Supreme Court, ta ce ya koma baya zuwa waccar kotu ya je ya show cause, ta ce ya koma baya.
Amma wasu za su ce ko baka fahimci hukuncin da aka yi ba ne, tunda an baiwa ma hukumar zaɓe umarni ta mai da sunayensu, har ma hukumar zaɓe ta mai da sunayen.
To, abu bakwai David Mark ya tafi ya ruga zuwa Supreme Court nema, wadda a cikin bakwai ɗin nan guda ɗaya kotun ƙoli, wato manyan alƙalan kotun tarayya, suka ce an yi kuskure da cewa kotu bata ba da umarni, ta ce wai status quo ante bellum ɗin nan, ta ce wannan kotu ba ta da hurumi ta ba, amma kotun ƙasa da muke can ita take da hurumi tun da case yana gabanta, kuma ba a yi sun ƙi yadda a yi shari'ar. To, ina tunanin wannan nasara ne a gare mu, kuma ba mu yi baƙin ciki don kotu ta gyara wa Court of Appeal wani abu da ta yi kuskure ba, amma a babban farin ciki shine ba su tafi suka samu abun da suke nema ba.
Amma yanzu da hukumar zaɓe ta mai da sunayensu kuma za ta ci gaba da ma'amala da su duk da akwai shari'a da kuke da ita a kotun babban kotu da ke Abuja, ya kaji tunda da ka nemi dama a kar a dangantaka da ku, kar a yi da su, a jira sai sakamakon shari'a, gashi yanzu su an mai da sunayensu?
To, umarni dai INEC ta bi umarnin kotu kamar yadda ta bi umarnin wannan kotu. Dama request ɗin da muka yi a kotun ƙasa da yanzu muka koma, a nan muka nemi kotu ta ba wa INEC umarni ta cire sunan David Mark, kuma ta hana David Mark duk wani hurɗa da INEC, ta hana INEC duk wani hurɗa da David Mark da wannan ayarin nashi. To, har yanzu application ɗinmu yana nan. Shi yasa wannan guje-guje da suka ringa yi suka ƙi sauraron kotu, abun da ba sa so ɗin kotu ta ce su koma su je su so wannan wurin. Don haka ni ina tunanin wannan ba wani abun cece kuce ba ne, ni abun farin ciki ne a guna. Hankalinmu kwance, 'ya'yan jam'iyyar ADC mun tabbatar muna da gaskiya, kuma Allah yana tare da mu, kuma mu ke da nasara. Muna riƙe da jam'iyyar, muna ci gaba da tafiyar da ragamar jam'iyya. Wa'annan kangaroo group ɗin kuma suna nan suna shiriri ta su, in Allah da za su ji kunya.
Wato Nafi'u Bala, yanzu ka yi murna kenan tunda ita hukumar zaɓe ba za ta yi ma'amala da kai ba, za ta ci gaba da ma'amala da ɓangaren David Mark a jam'iyyar ADC.
Babu wani abun murna ko wani abu. Case ɗinmu yana ƙasa fa, yanzu za mu koma in Allah da ranar Monday za mu koma gaban kotu. Kuma court appeal duk judgment ɗin da ta bayar, kotun Supreme Court sun affirming ɗin wannan judgment ɗin, kuma sun ce a je a yi accelerated hearing, wato a je a yi kalli wannan ƙudiri da na kai na gaggawa, a yanke hukunci cikin gaggawa, su je su faɗi ya aka yi suka zama shugabanni. Kuma duk wani congress da wani tarkace da suka yi, kotun Supreme Court sun sake tabbatar da cewa wannan abu is null and void.
Yanzu me ke baka ƙwarin gwiwa cewa za ka iya samun nasara tunda ita kotun ƙoli ta ce a yi shari'an nan a hanzarci a kammala?
Muna da tabbaci da izinin Ubangiji kotu ba azzaluma ba ne, kuma za ta mana adalci. Shi yasa ka ga ba su tsaya aka yi shari'ar ba ma suka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. Ba su yi nasara ba, Court of Appeal ta ba da judgment, ta ce ku koma ku je ku show cause, ku faɗi ya kuka shigo, ku faɗi menene doka, ya ake zama shugabanni. Suka sake tsalle suka tafi zuwa Supreme Court. Wannan suna yi ne don su lalata jam'iyyar har ya kai ga lokacin fielding ɗan takara. Mu iyayen jam'iyya ba mu iya screening 'yan takara mu kai sunayen 'yan takara ba.
Amma an